Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, kamar yadda kullum muke nuna muku a wannan babbar cibiya, muna magana a babban littafin nan da kuke gani, Sarimul Battar fi Tasaddi Lisa'atar Ashara na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, wanda ke ƙasar Egypt, mutumin ƙasar ainihin Egypt, amma yana zaune a Saudiya, a ainihin ƙasar Larabawa kenan. Yau muna bayani a kan komin za mu ɗora bayaninmu akan kaifa yahuru sahiru jinniya, ma'ana yaya masu sihiri, yaya bokaye, yaya 'yan bori suke gayyato ainihin aljani har ya zo yanda suke so, su aike su sawwara shi, su juya shi inda suke so, irin lokacin da suke so. Wannan babban malami ya raba waɗannan hanyoyi guda tara wanda ake gayyata kowanne irin aljani, kamar yadda yake cewa akwai na farko ɗariƙatul iqsam, akwai kuma ɗariƙatul a sifiliyat, akwai ɗariƙatul a tankis, akwai ɗariƙatul a kafi, akwai ɗariƙatul mundili, akwai ɗariƙatul zabihi, akwai ɗariƙatul najasati, akwai ɗariƙatul tanjim, akwai kuma ɗariƙatul asar. Waɗannan dukansu wasu hanyoyi ne fa da ainihin mutane suke gayyato aljanu wa'anda za su sawwara su aike su. Shine zaka ji an ce wani daga ci ɗariƙatul kaman najasatu, wanda za a kafa ma doka a ce daga yau sai yau ka dinka kwana a cikin najasa, ka dinka ta'amali da najasa, ka dinka yawan kashi, kana ɗiban kashin na kana haɗa da sunayen Allah, ko ka yi fitsari a cikin Ƙur'ani, ko ka taka Alƙur'ani ka shiga ban ɗaki da shi. Duk wani ɗariƙatul najasa ne. Akwai ɗariƙatul asar wanda muka faɗe shi, za mu yi bayani daki daki nan gaba, ku dinka biyo biyon mu. Wanda shi kuma ya yake, shi kuma shine suke cewa babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali yake cewa wanda za a ɗauki guntun zanenki, ainihin a ɗauki guntun zanenki ko tafin ƙasar sawunki, wanda za a je a haɗa a kira waɗannan shaiɗanin aljanin a basu, a haɗa da wani sunan Allah. Babban abin da ake so shine a haɗa ki gaba da ƙiyayya, idan babu wanda ya tsana in ba ke ba. Akwai kuma wanda yake kamar inda suke faɗa ɗariƙatul a na faɗi na najasata, akwai kuma ɗariƙatul kafi, wanda za a yi rubutu a tafin hannunki ko kuma a yi tafin hannunka, wanda in an yi wannan rubutun da sunan Allah da wannan su fa shaɗanin mutanen da suke zuwa wajen shaɗanin waɗannan a bokayen kenan. In an rubutu a tafin hannu, za a ce ki je ki wanke da ruwan fitsarinki ko da wani abu. Daga lokacin sai yanda kike so ki juya mai gidanki, ko sai yanda kike so ki juya ainihin uwar gidanki, ko sai yanda kike so ki juya kowa ma, duk ma ba haka ba. Sannan malami ya magana akan ainihin ɗariƙatul a ainihin tanjim, wanda ake gyaggyara, ma'ana ake ayyana wasu musamman shaidanin aljanu na musamman, su special ne na musamman ake gayyato su domin a je a ce ku raba wance da wane, ku raba wane da wance. Shine Allah yake faɗa cewa ya ta'allamuna minhu ma yafarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Ashe akwai wani ilimi kenan da ake raba tsakanin miji da mata, da ana soyayya amma ya je ya tsane ta. Ku same mu a 070 30 94 5511, sai kun zo.